Momi, bana tunanin wannan direban mutumin kirki ne. Ki kalli yadda yake shishshige mata, yana mammanne mata, suna fara'a. Da akwai wani abin a ƙasa dole.
Tabbas haka ne maganarki. Waye shi? A ina ta samo shi?
Ba ita ta samo shi ba.
Waye ya samo shi?
Babanmu.
Babanku?
Eh.
A ina ya samo shi?
Ni ma ban sani ba.
Kin tabbata?
Eh. Don da na yi masa maganar sa ma ce min wai ke nake taya kishi.
Sadiq.
Na'am, Umma.
Ina so ka je ku gana da Halima yau.
Yau ɗin nan?
Eh, Sadiq.
To amma.
Ba na son wani uzuri. Idan har matsayina ya kai wannan umarni na baka, ka je ka yi kawai.
To shikenan, Umma. Kin san ai ba zan yi musu da ke ba.
Ka je ka ku gana.
To Umma. Umma, lafiya kuwa?
Lafiya kalau, amma dai ɗan kwana biyu nan ban ji daɗi ba. Kuma na sha magani.
Kai. Amma dai asibiti ya kamata fa mu je.
A'a, ai da na sha maganin na samu sauƙi. Ka san wannan malariyar da ake fama da ita.
To shikenan. Allah ya ƙara sauƙi.
Hello, matar.
Ina ka shiga?
Na faɗa miki zan kai wankin mota ne, kuma zan je mu gaisa da baba.
Amma an daɗe, ka san bana so ka yi nesa da ni, masoyi.
Ai yanzu ba mu da wata fargaba kasancewa da juna.
Kana ina yanzu?
Hanyar koma kawo shi daga gida.
Shikenan, ka kula min da kanka.
Ke ma ki kula min da kanki har zuwa lokacin da zan dawo.
Shikenan. I love you.
Love you too.
Me kika fahimta daga cikin waɗannan da suke cikin bidiyon?
Masoya ne.
Ko ɗaya ba masoya ba ne. Wannan da kike gani amaryar babana ce da direbanta.
Direba? Wannan ɗin ne direba?
E, ƙwarai kuwa, amma ban yadda ba. Mahaifina ya kasa fahimtar haka. Da na faɗa masa cewa ya baƙin ciki nake yi.
Ba lallai ya yadda ba, musamman in zargin daga ɓangaren ki ya fito.
Haka ne.
Me kike so?
Ina son asirinsu ya tono. Mahaifina ya gano gaskiyar alaƙar da ke tsakaninsu.